الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Laraba, 20 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 4 ga watan Julai shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 110 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ash-Shari'a na al'imam al-muhaddis Abubakar Muhammad bin al-Hussein al-Ajuri, Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Kuma yadda yan uwa suka sani, muna bibiyan sharhin Azzari'a ila bayani maqasidi kitabi shari'a na fadilati Sheikh al'allama Rabi bin Hadi Umair al-Madkhali, Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Muna ƙarƙashin babi na 13, babu zammil jidali wal khusumat fiddin, babin da ke bayani akan duk abin da zai kai ga husuma da gardama da rikici da rigima cikin al'amarin addini, ahalus sunna ya bar wannan abun. Shi sa ba ka samun ahalus sunna a cikin irin waɗannan ruɗani da al'umma suke jefa kansu da gangar. Duk wanda ka same shi a cikin rigima da jayayya, husuma, musu dangane da abin da ya shafi addini, to wannan ba ahalus sunna ba ne. Sai dai kadai zai shigo cikin tafiyan ahalus sunna ne idan ya zama tsammanin shi abin da yake nema na abin duniya ko jama'a, to ba zai iya samu a ko'ina ba sai cikin ahalus sunna, to shine sai ya shigo. Misali, 'yan Shi'a ba suna son su samu jama'a da yawan gaske, to ba za su iya samun jama'a a cikin ahalus sunna ba sai a cikin 'yan ɗariƙa. Wannan ya sa sai suka matsi 'yan ɗariƙa. Kun gano wannan da kyau ku? To haka waɗanda suke son su haifar da fitina da ruɗani a cikin al'amarin addini, to suna auna wasu jama'a ne suke saran za su iya ɗiban fasinjoji a cikinsu, to inda suka fi kusa, to a nan ne za su ɗibo. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Al-imam al-Ajurri ya ce wa haddasana al-Faryabi qala haddasana Qutaybah ibn Sa'id qala haddasana Hammad ibn Zaid an Ayyuba an Abi Qilaba annahu kana yaqulu inna ahlal ahwa ahlud dalal. Yake cewa kaga 'yan son zuciya wanda suka kawo son rai a cikin al'amarin addini, to waɗannan su ne tawaga ko su ne jama'a na ɓata. Za a gansu da siffa yadda ka san mutanen kirki. Annabi ya ce ƙaumun min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Mutane ne za a gansu kaman mu, suna maganganu shigen irin namu, amma annabi ya ce ba su da alaƙa kuma da mu. Ya ce su waɗannan su ne 'yan son zuciya kuma su ne tsantsan ɓatattu. Wala ara masiruhum illa ilan nar. Annabi ce ni ba inda nake ganin ƙarshe makomansu zai zama sai wuta a ranar gobe kiyama.
Ƙarara Annabi ya ce ahalul ahawa'i waɗannan 'yan wuta ne ƙaulan wahid. Mala yake cewa isnaduhu sahihun, isnadin wannan hadisi ingantacce ne. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Wannan asari na Abu Kilaba asari ne wanda yake ingantacce. Ya ce domin su waɗannan ashabul ahawa ruɗani suke kawowa a cikin addini, kuma ya ce 'yan wuta ne su. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Mala ya ce wa haddasa Faryabi قال حدثنا إبراهيم بن عثمان المصيصي قال حدثنا مخلد بن الحسين عن هشام بن حسان عن الحسن قال ما صاحب البدع، ya ce sahibul bid'ati la tuqbalu lahu sala wala siyam wala Hajj wala umra wala jihad wala sarfun wala adlun. Wannan riwaya al'imam al-Hassan Basari aka ce ya ce sahibul bida'a, shi dan bida'a, la tuqbalu lahu salatun, ba karɓan sallan shi. Kenan ɗan bida'a yakan yi sallah. Kun gano wannan da kyau ku? Za a gan shi yana yin sallah tsab, har Annaba a wani lokaci ce da za a ga sallan shi ma to sai ko raina naku. Mun gane, suna yin sallah amma sallar tasu ba a karɓa. Wala siyamun, haka ba a karɓan azuminsu. A wani hadisin Annabi ya ce da za ga sallah azumi irin nasu, ya ce za ku raina irin azumin da kuke yi. Wala hajjun, haka ba karɓan hajjinsu. Wala umra, haka idan suke tattaki zuwa umara, nan ma Allah madaukin sarki baya karɓanta. Wala jihadun, haka in suke jihadi ma Allah madaukin sarki baya karɓa. Wala sarfun, kai duk wata ibada ta farilla, wala adlun, ko ibada ta nafila da za su yi, to Allah madaukin sarki sam sam baya karɓa. Allah madaukin sarki bai son komi nasu. Me yasa? Saboda su 'yan bida'a ne. Waye ɗan bida'a? Shine wanda yake bin abin da ran shi yake so, ma'ana ɗan son zuciya. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Mala yake cewa da'ifun, wannan asari mai rauni ne. Fi isnadihi Ibrahim bin Usman al-Masisi, a cikin isnadin shi akwai wani mutum mai suna Ibrahim dan Uthman al-Masisi. Lam aqif lahu ala tarjama. Mala ce shi bai ga inda aka yi bayanin tarihin shi ba. Wa zahir annahu majhulun, a zahirin al'amari wannan malami majhuli ne. Wa rawahu Lalaka'i, har ila yau al'imam Lalaka'i ya fidda wannan riwaya a juz'in farko, shafi na 138 zuwa 139, a lamba hadisi na 270, min tariqil Faryabi an Ibrahim al-Masisi bihi. Wa rawahu, har ila ya ƙara ruwaito shi a juz'in farko, shafi na 138, a lamba hadisi na 269, an Ali bin Muhammad bin Bakran qala حدثنا الحسن بن عثمان قال حدثنا يعقوب بن سفيان قال حدثنا الربيع عن بن نافع قال قال نافع قال حدثنا مخلد بن حسين به ثم رواه. Sannan har ila yau al'imam al-Lalaka'i ya ƙaruwaito wannan asari a juz'in farko, shafi na 139, lamba na 271, bil isnadi nafsihi ila Yaqub bin Sufyan qala haddathana Abu Asim an Hisham bin al-Hasan qala la yuqbalu Allahu sahibu biɗa shay'an. A wannan riwaya na biyu ya ce ɗan bida'a duk abin da ya yi Allah maɗaukin sarki baya karɓa. Jama'a, mun gane wannan?
Yanzu kaga wannan isnadi na biyu da na uku da ya kawo, ya kawo isnadan babu Ibrahim dan Usman Almasisi a ciki. Kun gano wannan da kyau ku? To duk da haka dai mala ya ce wannan riwaya da ke cikin wannan littafi da muka karanta, riwayan Ibrahim dan Usman Almasisi, riwaya ce wacce take riwaya ce ta bida'a, ai riwaya ce wacce ke da ifiya da aka ce ba karɓan komi na ɗan bida'a. Ya isa hujja dalili, annabi yake cewa al-mubtadi'u la yatuba abadan. Kun gano wannan? Ma'ana idan ɗan bida'a yana bida'a sai ya tuba daga wani zunubi da yake aikatawa, to Allah maɗaukin sarki ba zai karɓi wannan tuban nashi ba har sai ya tuba ya bar wancan bida'a da yake yi, saboda ita wancan bida'a ta zama dala da goron dutse wajen karɓan dukkanin ibadun shi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce au haddasana al-Faryabi qala haddasana Abdul A'la bun Hammadin qala haddasana Wuhaibun qala haddasana Ayyub an Abi Qilaba qala man ibtada'a mabtada'a ar-rajulu bid'a illa istahalla as-sayfa. A wannan riwaya na Abu Qilaba ya ce babu ɗan bid'an da zai ƙirƙiri bid'a face sai ya halattar da takobi, ma'ana ya ƙirƙiri fada da rigima da yaƙi cikin al'umma. Jama'a, duk lokacin da bid'a ta yi ƙamari, ta yi ƙarfi a gari ko a yanki, to ku shirya yaƙi, ku shirya fada, ku shirya kashe-kashe, ku shirya zubar da jini, sai haka ya faru dole. Jama'a, mun fahimci wannan? Duk sanda mutane su ƙirƙiri bida'a suna ganin bida'a abu ce sassauƙa, ai ba wani abu ne, ko a ƙyala 'yan bida'a, ai su ma suna da 'yanci, ai su ma 'yan ƙasa ne, ai su ma mutane ne, kowa ma ya kira ga abin da yake kira kan shi, suna nan takobi zai yawo a tsakaninku kuwa, fitina zai taso iri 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 wanda ba ku sa tsammani ba. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Wannan riwaya mali ce isnaduhu sahihun, isnadin ta ingantacciya ce. Rawahu Darimi, al-Imam Darimi ne fidda ta juz'in farko shafi na 44. Qala akhbarana Suleiman bin Harbin qala haddathana Hammad bin Zaidin an Ayyuba an Abi Qilaba wasaƙahu بمتن أطول من هذا يتضمن معناه. A cikin ruwaya al-Imam ad-Darimi ya kawo wannan riwaya da bayani ko da matani wanda ya fi wannan tsayi, amma duk ma'anansu ɗaya ne. Ma'ana ɗan bida'a duk inda yake sai ya haifar da husuma da fitina wanda ƙarshe wannan zai kai ga zidda jini. Yanzu misali, fitinan da Khawarij suka tayar a Maiduguri, an zubar da jini ko ba a zubar ba? Wannan zubar da jinin fa shine ya zama hanyar da ya share fage na ɗaukan makamai da ɓarayin shanu da kuma masu garkuwa da jama'a suke yi. Yanzu fitinan Shi'a, Shi'a ta halattar da zidda jinin al'umma a ƙasar nan ko ba ta halattar ba? To kuma wallahi na Shi'a tukuna, kuma ina gaya muku, kuma ina sanar da gwamnati ta sani, ba ta san Shi'a ba, saboda su jami'an gwamnati Mr. Giwa is a trader suka sani, ba su san Alkur'ani da Sunna da tarihin abin da ya faru a farkon kafa addinin Shi'a ba. Su je su samu ƙwararrun malaman hadisi, fitattun malaman tarihi, ƙwararru fitattu waɗanda suka ƙware a cikin abin da ya shafi ilimin aƙida da firak, su gaya musu suwaye 'yan Shi'a, kuma ya ke ɗaukan mataki a kan 'yan Shi'a, sannan menene fitina da bala'in Shi'a. In Shi'a suka yunƙuro da fitinansu, in dai ba a yi maganinsu a karan farko ba, na rantse da Allah fitinan Boko Haram sai ya zama kamar wasan 'yan bebe da 'yan yara suke, ko wasan tuwon ƙasa Da 'yan yara suke ba su san Shi'a ba ne. Kun gano wannan? Ba san suwa 'yan Shi'a ba. Ɗan Shi'a komai nashi a fili yake, bai nuku-nuku na abin da ya shafi kisa ko satan dukiya, ƙone-ƙone da sauransu. Kaga wannan abin da suke kaɗan-kaɗan, to rehearsal suke yi akan duk abin da za su yi. Hukuma suna ganin wai to wai me za su yi? Za ga abin da za su yi. Ba abin da za ku yi man su bari. Yau sama da shekaru 30 suna training ɗin sojojinsu fa, sunansu Hurras, wanda a lokacin da su 'yan Boko Haram ba samu wannan daman na yin waɗannan abubuwan ba, suka zama al'umma alaƙaƙai. 'Yan Boko Haram ba ko ina suke ba, sun riga sun tara ƙarfinsu a wuri ɗaya, amma su 'yan Shi'a a ko'ina akwai su, kuma a ko'ina suna da tsare-tsaren da suke na ƙoƙarin kafa gwamnati. Ya kamata ku san wannan. Akwai lokacin da aka hira da wani professor a ɗaya daga cikin gidajen rediyo na yammacin duniya, ƙarare yake cewa su Shi'a sun zo ne don su kafa gwamnati. Ma'ana duk wanda ya zo ya kafa gwamnati, ya zo ya faɗa da gwamnatin da ke ci kenan, kuma ya zo ne da ɗabi'a da yanayi na me ne ya zidda jini. Cin da 'yan ƙasan sun amince da wannan gwamnatin da take ci a yanzu, to su kuma sun zo su kauda ta kenan. Za su kauda ta da katin zaɓe ne? A'a, saboda ba sa zaɓe. Sun zo ne su kauta ta da me? Da bakin bindiga. Kuma wannan ku aje wannan kasa ɗin, ko bayan mun rasu, to mai yiwa za a ce dama an faɗa muku. Irin wannan nadaman da dana sanin shugabanni suke yi, Malam Albani da Malam Jafar tintin suka ankarar da gwamnatin matsalan Boko Haram, ƙiri-ƙiri suka ƙiji. A lokacin da Boko Haram bai wuce aje a zauna da su a tattauna, a gamsar da su, a fahimtar da su kuma su gane ba. Idan aka yi amfani da gogaggu ƙwararrun malamai wanda ko sel ba za a sa mutum ɗaya ballantana kai shi gidan yari har ya kai ga a kashe shi, ƙiri-ƙiri suka ƙi. Yanzu ana lissafin an kashe sama da mutum 20,000. A to mutum 20,000 wanda fa gwamnati ta ga dama ta faɗa kenan. An gane gidaje nawa aka rusa, mutum nawa aka sa masu ciki, aka sa su a cikin rudani, arziki nawa aka ɓata, matan aure da 'yan mata da zaurawa nawa aka keta alfarmansu. Ya kamata ku san waɗannan abubuwa an faɗa sun ƙiji, kuma zunubin duka yana kansu ne. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa haddasana al-Faryabi qala haddasana al-Hasan ibn Ali al-Halwani bi Tartus sanata 233 qala سمعت مطرف بن عبد الله يقول سمعت مالك بن أنس إذا ذكر عندهم زائغون في الدين. Yace ya ji Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, duk sanda aka ambaci karkatattu waɗanda suka karkace wajen biyayyan addini, ƙala sai ya ƙulu, sai shi Imam Malik ya ce ƙala Umar bin Abdulaziz rahimahullah, babban malami Umar ɗan Abdulaziz, Allah maɗaukin sarki ya ji ƙanshi, ya ce sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa wulatul amr min ba'dihi sunanan. Annabi ya tsara yadda ya kamata a gudanar da addini da rayuwa, sannan khalifofi shiryayyu da suka biyo bayan shi su ma sun yi irin wannan tsarin. Al'akhadhu biha ittiba'un likitabillah, bin wannan tsari da Annabi da hulafa'u suka kawo, to wannan shine biyayyan Alkur'ani. Wastikmalin li ta'atillah, kuma wannan shine cika da ciko na biyayyan Allah. Wa quwwatan ala dinillah, sannan wannan shi ke samar da ƙarfi cikin addinin Allah. Laisa li ahadin min al-khalqi taghyiruha, babu wanda daga cikin halittu wanda zai iya canza wannan tsari na Allah da kuma tsarin khulafa'u, wala tabdiliha, ko kuma musanya ta, walan nazaru fi shay'in khalafaha, ko kuma ya je yana kallo ko yana binciken wani abin da ya karo da tsarinsu, a ce wannan ya samu tafarkin tsira, ko kuma ya samu a ce yana daga cikin shiryayyu, ya fita daga cikin azza'igun.
Manita bihi fa huwa muhtadin, duk wanda ya shirye da wannan tsari na Allah da kuma tsari wanda Annabi ya zo da shi da khulafa'u, to wannan shine shiryayye. Mun gane wannan da kyau ko? Manihta bihi fa huwa muhtadin wa man istansara biha fa huwa mansurun. Duk wanda ya nemi taimakon Allah maɗaukin sarki wajen bin wannan tsari da Annabi da khulafa su kawo, to shine wanda Allah kaɗai zai taimaka. Wa man tarakaha, duk wanda ya bar wannan tsari, wattaba ghaira sabilil mu'minina, ya bi wani tafarki ba na mumine ba, wallahu Allahu ma tawalla, Allah maɗaukin sarki zai jibinta mai abin da ya nemi jibinta ma kan shi, wa aslahu jahannama, kuma Allah zai ƙuga shi jahannama, wa sa'at masira, tar da jahannama ta zama makoma ga mutum. Yanzu abin da yake son ya faɗa mana a nan, duk mutumin da ya sake wani tafarki ba na Annabi ba, ya tsara ma kanshi tsari na addini ko na rayuwa, to ka sa mashi ido. Abin da ake so da kai, ka yi haƙuri. In ka ba a hankali a hankali, duk wanda ya bi wannan tsarin, to sai ya samu kanshi a cikin matsatsi da matsala da kuma ruɗani. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce fi isnadihin qita, a cikin isnadin akwai inqita'i, li'anna Malikan lam yasma min Umar bin Abdulaziz, sau da Maliku bai ji karatu daga Umar dan Abdulaziz ba. Lakin lahu mutaba'a, sai dai akwai mutaba'an da yartaki biha ila darajatul hasan, wanda zai cincida wannan riwaya ya kai daraja na hasan, hasanul ligairihi. Unzur ala ta'liq ala al-athar, ka duba ta'liqi na asari na 92 fi ma sabaka, cikin wanda ya riga ya gabata. A nan ne malam ya wannan bayani. Allah madaukin sarki ya samu dace. Qala Muhammad bin al-Husaini: fa in qala qa'il, da mai magana zai ce, hadha alladhi dhakartahu wa bayyantahu, wannan abin da ka ambata kai mana bayani dalla dalla, kad arrafnahu, to mun gane shi da kyau. Fa'iza lam takun munazaratuna fi shay'in min al-ahwa'i allati yunkiruha ahlul haqq, in ya zama tattaunawan da za mu yi bai daga cikin tsari wanda malamai suka kyamata wanda za mu yi da su 'yan son zuciya, wani haina anil jidal, kuma bai kai ga hanin da aka yi mana game da jidali ba, walmira da kuma musu, wal khusumat fihi ma, da ɗauki ba daɗi cikin abubuwan da aka hana mu ɗin. Fa in kanar mas'alatin min al fiqh fil ahkam, in ya zama mas'ala ce ta fiqhu muka tattauna ba ta aqida ba, mislu tahara was salati was zakati was siyami wal hajji wan nikahi wat talaqi wa ma ashbaha zalika min al ahkam, in ya zama tattauna da su matsala ne na tsarki ko sallah ko zakka ko azumi ko hajji ko aure ko saki da abin da ya kama da wannan daga cikin hukunce-hukunce, hallana mubahun an nunazarahum fihi wal nujadil? A to muna da dama akan waɗannan masail ɗin mu tattauna da su har ma in musu ya kama a yi? Am huwa mahazurun alaina, ko har waɗannan ma an yi tsawa an hana mu mu yi? Malai ce arafna ma yalzumu fihi kaifa salamatu fihi. To mun san a ɓangaren aƙida da ɓangaren manhajul haya da an hana mu wannan. To amma a matsala na fiƙihu fa, to shin ya halatta mu kara da su, mu tattauna da 'yan son zuciya, 'yan bida'a? Ƙila lahu, Malam Ajuri ya ce wanda ya wannan tambaya to ce da shi: hadha alladhi dhakartahu ma aqalla man salima min munazarata fihi hatta la yalhaqu fihi fitna. Mala yake cewa hadha alladhi dhakartahu, wannan abin da ka ambata na cewa Shin za mu iya tattaunawa da su akan tsarki, sallah da sauransu? Ma aƙalla man salima, ya ce kaɗan ne wanda ya kuɓuta ko sallama ko ya samu tsira minal munazarati fihi, ga wanda ya ji tattauna da 'yan bida kan waɗannan abubuwan. Hatta la yalhaqahu fihi fitna, face kana fara magana da su kan wannan, kai ma fitinan da ta ci su sai ta ci ka. Wala ma'athama, ko laifi, wala yazfaru fihi shaitan, kuma a ce ya kuɓuta shaitan bai ribace shi ba. Kaga hatta masailul fiqhiyya ba a tattauna da 'yan son zuciya, ba a tattauna da 'yan bid'a. Ma'ana wannan ne kuka gamsu za ku yi, e to a ci daɗi lafiya. Jama'a mun gane wannan yi muku daidai, e tsarin haka kuka ce zai, e to a sauka lafiya. Wai ka ce kana tattauna da wani don ka gamsar da shi, ko kana tattauna da wani ko ka ji cikin shi, kana son ka ji labari, Allah sai ka bata. Kuma wannan alama ne daga cikin alamun ka taɓe littafinka a lahira lalatacce ne. Jama'a, duk mutumin da ya zama ɗan bida'a ko ya zama ɗan son zuciya, ka rabu da shi ya harkan shi. Idan ka ga mutum yana alaƙa da su, shi ma haka yake. Domin al'arwahu junudun mujannada. Idan ɗabi'anka da mutum ya zama ɗaya, ko kana bangon duniyan nan yana bangon duniyan can, Allah sai kun haɗu ko ta waya ne. Amma in ya zama ba ku da wata irin alaƙa ta zuciya ko aiki, wallahi zuciyanka ba za ta taɓa sha'awan shi ba. An gano wannan da kyau ko? In ga kana bibiyan shi ko kana bibiyan su, wallahi tafiyan ku ɗaya ne. Ma'ana littafin aikin ku a lahira iri ɗaya ne. In ba ku yi sa'a ba, sakamakon kuma iri ɗaya ne. Kawai dai ganin ƙila dirin halitta ne zai san ya sha bamban. Kuma duk yadda ka yi ƙoƙarin kar a ganku kun haɗu ko, Allah fitinar rayuwa sai ta haɗa ku wata rana. Sau da al'arwahu junudun mujannada. Shi yasa duk wanda ya sa son zuciya cikin addini, ko mahaifinka ne, yi nan kai nan, ko ɗanka ne, yi nan kai nan, ko matarka ce, tai nan kai nan, in abokinka ne, ko waye, in ba ka ba sai ya saka ka a cikin fitina, sai ya sa ka a cikin ruɗani, sai ya saka ka a cikin hayaniya. Kuma wannan yana nuni akan cewa kai ma ɗan son zuciya ne, ko kai ba mutumin kirki ba ne. Waɗannan abubuwa ana gaya mutane su ɗauka suke kawai ana faɗa masu abu ne saboda kawai ba a shiri da wasu. Shari'a ce fa. Malamin nan da ya rubuta wannan littafi ya rubuta shi sama da shekara nawa jama'a? Sama da shekara 1000 fa da rubuta shi. Ya kamata ka san wannan, shekara 1000 ba shekara 100 ba ne. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Shi yasa kai ƙoƙari ka kiyaye, kuma kai taka tsantsan, kai kaffa kaffa da ire-iren waɗannan abubuwa. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Fa in qala kaif, mala ya ce da mutum zai ce a'a, to ta yaya? Ƙila lahu, sai a ce haza qad kasura fin nasi jiddan. Ya ce irin waɗannan abubuwan da aka yi tsawa aka ce a bari, al'amari ne wanda ya yawaitu da yawa da yawa cikin mutane, fi ahalil ilmi wal fiqhi, a cikin malamai da kuma masana fiqihu, fi kulli baladin, a kowane gari, yunazirar rajular rajula yuridu mughalabatihi. Za ga mutum ya je ya zauna yana tattauna da wani, shi fatan shi shine ya samu ya galaba ga shi wannan mutumin. Wa ya alo sautahu, kuma ƙoƙarin shi ne sautin shi ya sama da sautin wani da yake kaza. Allah Allah yake ƙirƙiri wannan. Walistitaha wa walistizhari alaihi, kuma ya zama ya rinjayi wani ɗin bilihtijaj, ta hanyar zuwa da hujjoji da dalilai, a ce ai wane ya fi wane dalilai, wane ya fi wane hujjoji, sautin wane ta danna sautin wane, shi yake sama da shi. Fayahmaru lizalika wajhahu, sai ka ga a irin wannan yanayi ya riga ya murtuke fuska, yana haifar da abubuwa waɗanda suke marasa daɗi.
Wa tantafihu audajuhu, kuma sai ga jijiyoyin waya sun tattashi. Wa ya'alu sautahu, da haka sai ga mutum ya ɗaga sautin shi. Wa kullu wahidin minhuma yuhibbu an yukhti'u sahibahu. A wannan yanayin sai ka samu kowanne daga ciki Allah Allah yake kuskurantar da wanda yake abokin shi ne ko abokin husuman shi. Wa hazal murad min kulli wahidin minhuma khata'un azimun. Malai ce duk wannan abin da ire-iren waɗancan mutane suke yi to kuskure ne babba. La yuhmadu awaqibahu, ba a yaban abin da zai biyo masu baya. Wala yuhmadul ulama min al uqala, sannan malamai daga cikin masu hankali ba sa yaban wannan abun. Li'anna muraduka an yukhti'a munaziruka, kai abin da ke ranka shine wanda kake munazara da shi ka kuskurantar da shi. Khata'un minka, yin wannan kuskure ne a wurinka. Wa ma'asiyatun azima, kuma laifi ne wacce take babba. Wa muraduhu an tukhti'a khata'an minhu, kuma Allah Allah kake yayi kuskure shi. Mun gano wannan da kyau ko? Wa ma'asiya famata yaslimul jami. Malai ce Allah Allah kake wanda yake tare da shi a ce yayi ba daidai ba, yayi kuskure, yayi kaza, to ka gaya min yaushe ne kai da shi za ku kuɓuta. Saboda haka in dai ka gane ya riga ya sauka hanya ko, to kai ka rabu da shi kawai. Maganan tattaunawa, maganan musu, maganan wai mai magana abin da yake ba daidai ba ne, kakka kuskura, ka bar shi ci gaba kawai. Mun gano wannan da kyau ku? Shi yasa duk wanda yake da saiti da tsari da kan gado, za ga yana bin abin da zai tsiratar da shi ne kawai. Fa'in ƙala ƙa'il, mala ya ce da mai magana zai ce, fa inna ma nushadaru litakhruja lana fa'ida. Ya ce fa inna ma nunaziru, ya ce mu muna tattaunawa da shi ne litukhruja lana alfa'ida, wai domin mu samar da wata fa'ida ta musamman. Ka san duk wanda yake wannan wai yana tanawa ko wata fa'ida da zai samu ko wasu su samu da sauransu. Ƙila lahu, a nan sai a ce da shi haza kalamun zahir wa fil batin ghairuhu. Eh, a fake a fili aka faɗa, amma abin da ke ƙasa kuma wani abu ne daban. An gane? Za ga mutane sun keɓe da irin waɗannan 'yan son zuciyar suna magana. Idan da za ka yi masu magana za su gaya maka wata magana ne a zahiri, amma abin da ke ƙasa kuma ba haka ba ne. Jama'a mun fahimci wannan? Yanzu alal misali kana aikata abu yanzu shekara 1000 da ya wuce an ce ba daidai ba ne, anya ba za ka zargi kanka ba? Anya ba za ka yi kanka faɗa ba? Anya ba za ka yi kafa kafa ka daina wannan abun ba? Abin da nake cewa, me kake nema a duniya da za ka sa rayuwanka ta lahira cikin haɗari? Kuma duk mutumin kirki mai mutunci da ya ga abin da kake yanzu zai ɗari ya kafa kafa ya janye jikin shi dangane da kai. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Tun mai hankali ya kamata ya makan shi faɗa. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Wa qila lahu, malice ka ce mai irin wannan magana cewa iza aratta wajha salama fil munazara li talabil fa'ida kama zakarta. Mala ce in kana son ka fita salin alin dangane da wannan munazaran da ka ce za ka yi a bisa neman fa'ida da kake riyawa, fa'iza kunta anta hijaziyan, idan ya zama kai mutum ne wanda kake raye a Hijaz, wallazi yunaziruka iraqiyan, shi wanda yake munazara da kai kuma ɗan Iraki ne, wa bainakuma mas'ala, a tsakaninku wani abu ya faru na mas'alan da za ku yi munazara, ta ƙulu anta, misali kai ka ce halalun, wa ya ƙulu huwa bal haramun, shi ya ce haramun ne. Kun gane ma'anan maganar? Kai Ɗan Hijaz, shi ɗan Iraq misali, malam ya ware ne saboda bayanin ya daidai ka iya ganewa. Sai ya zama shi ya ce halal akan wata matsala, kai ka ce haram akan wata matsala. Fa in kuntuma turidani salama wa talabil fa'ida, in kuna neman zaman lafiya da kuma tabbatar da fa'ida, fa qullahu, to ka ce mashi, rahimakallah, hazil mas'ala kad ukhtulifa fiha man taqaddama min ash-shuyukh. Ai wannan matsala malaman da suka gabata ma sun yi saɓani a kanta. Mun gano wannan? Sun yi saɓani. Fata'al hatta na tanadaru fiha minna siha la mughalaba. Zo mu binciki ingancin saɓanin da ingancin matsalolin, ba wai mu zauna muna neman rinjaye akan juna ba. Fa in yakun al fiha ma'aka ittaba'tuka, in kai ke kan gaskiya zan bi ka. Wa taraktu qawli, kuma wa taraktu qawli, kuma zan bar magana ta. Wa in yakun al ma'i, ya ce idan ya zama gaskiya yana tare da ni ne, ittaba'atani, ka bi ni. Mun gano wannan da kyau? Wa tarakta qawluka, sai ka bar magananka. La uridu an tukhta, ba ina nufin in yi kuskure, wala ughalibuka, an tukhti'a, ba so nake kai kuskure, wala ughalibuka, ko in yi rinjaye a kanka ba. Wala turidu an akhti'a, kai ba so kake in yi kuskure ba, wala tughalibuni, ko kai galaba a kaina ba. Fa in jaral amra ala zalika, in haka ne, fa huwa hasanun jamilun, wala azza hadha fi nas. Wannan abu ne ba wanda yake neman ya samu buwaya ko ɗaukaka cikin abokin tattaunawan shi. Misali, matsala ne ta zo, ya ce kaza, ka ce kaza, sai ka ce to ai ba yau aka fara wannan gaddaman ko wannan musun ko wannan saɓanin ba, tuntuni an yi. Yanzu wannan maganan, wanda ya ce halal ne, me dalilan shi? Wanda ya ce haram, me dalilan shi? Shin wanne ne dalilin shi inganta, wanne ne bai inganta ba? In an gano ga wanda ya inganta, shikenan mu bi mu duka. Kaga maganan ka kawo hujja, in kawo hujja, ai gaddama, ai musu, a faɗa, bai mata so ba wannan. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Wannan sam sam bai taso ba. Amma a ce to ai ya kamata a yi, ya kawo dalilan shi, ya kawo dalilanka, to wannan alama ne daga cikin alamun bata, kuma alama ne daga cikin alamun lalacewan zuciyanku ko duka. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce fa'iza ƙala kullu wahidin minhuma la nutiqu haza, in ya ce a to ai mu duka ba za mu iya wannan ba. Mun gane wannan da kyau ko? Wasidiqan alan qisamihima qila li kulli wahidin minhuma qad arafta qawluk wa qala sahibuka wa ashabuk wa ihtijajuhum wa anta fala tarji ala qawlika wa tara anna khasmuka ala al-khata wa qala khasmuka kazalik fama bikuma ila al-mujadala wal mira wal husuma haja idza kana kullu wahidin minkuma laysa yurad ar-rujua an mazhabihi. Abin nan da mala yake gaya mana a nan shine abin da yake faruwa a dukkanin wata muƙabala ko munazara ko musu da za a yi. Shi wanda yake musun bai fa shirya barin abin da yake a kan shi ba, kai ma baka shirya naka ba, babu amfani. Shine ce fa'iza qala kullu wahidin minhuma, mala ce in ya zama kowane mutum ɗaya daga cikin wannan da wancan da za su zama musu da munazara, la nutiqu haza, mu ba za mu iya binciko zantuttukan magabata mu iya tantance inganci ko rashin inganci ba. Wasidiƙan an anfusihima, kuma wannan abin da suka faɗi gaskiya ne, su ba su cancanta wajen iya tantance maganganun na ilimi ba. Ƙila li kulli wahidin minhuma, to sai a ce mu kowane ɗaya daga cikinsu, kada arabta ƙauluk, ka san ai maganan da ka faɗa, wa ƙaulus sahibuka, kuma ka san magana abokin husumanka, wa ashabuka, Da magoya bayanka, wa ihtijajihim, da kuma irin hujjojinsu. Wa anta fala tarje an qaulika, kuma ka hau kujeran naƙi da kai ba za ka bar magananka ba. Watara anna khasmuka alal khata, kuma kana ganin abokin husumanka yana kan kuskure. Wa qala khasmuka kadhalika, shi ma mai musu da kai haka yake gani. Fama bikuma an ilal mujadala wal mira wal khusuma haja. Yace sam sam ba a da bukatan wannan tattaunawa naku. Idza kana kullu wahidin minkuma laysa yuridu ar-rujua an mazhabihi, in ya zama kowane ɗaya daga cikin ku bai shirya idan aka fi shi dalili zai bari ba. Wa inna ma muradu kullu wahidin minkuma an yukhti'a sahibahu, ai kowane ɗaya daga cikin ku so yake ya tabbatar da cewa abokin husuman shi na kan kuskure. Fa antuma asimani bi hadhal murad, ku akan wannan manufan dukkan ku masu laifi ne. A azallahu ulama al-uqala an misla hadhal murad. Yace Allah ya kiyaye malamai akan irin wannan mugun nufi. Allah ya hana, ko malaman musulunci ma sun hana duk wani mutumin kirki ya shiga irin wannan matsalar. Kuma kalli duk wata muƙabala da duk wani musu da kowane irin tattaunawan da ake yi, babu ɗaya daga cikin waɗanda ake wannan da su wanda ya shirya cewa in ɗan uwan tattaunawan shi yake da daidai da dalili zai barna shi. Haka ne, ƙoƙari zai yi ƙarya da gaskiya sai ya nemo dalili an ce shi ma yana da hujja. To kaga maganin tattauna irin wannan bai da wani amfani. Kuma za a ga ƙoƙari suke su irin waɗancan ashabul ahawa, idan suka ji wane ya yi fatawa kuma wannan fatawan ta zama daidai, jama'a sun aminta da ita, to sai je su lalubo wasu hujjoji na ƙarya, sai su ƙoƙarin sai sun Musa wannan abun. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Fa'iza lam tajurral mu'ila lam tajurral munazara alal munasaha fasukutu aslam. Mala ya ce idan ya zama munazara akan irin wannan yanayi za ta kasance, Mala ya ce kaga shiru shi ya fi. Kada arafta ma indaka wa ma indahu, saboda kai ka san me yake a kai, ka san me kake a kai. Wa Arafa ma indahu wa ma indaka, ka san abin da ya tattala, ka san abin da ka tattalo. Wassalam, kawai kowa ya nashi waje, ka riƙe naka haka ka gane, eh ni ma zan riƙe nawa. Magana a tsaya ka faɗa in faɗa, jama'a nan bai mata so ba. Yasa da yawa ya ga mutane wasu suna cewa wai a zo a kawo irin waɗannan ce to kai ma faɗa, shi ma ya faɗa, to ka ce mi bayan duk abin da za ka faɗa ya riga ya gama natsuwa akan abin, in dai ba wanda yake so za abu ba, to abin da ya zama shirme. Bai kamata ka sa akan gacin waɗannan ruɗanin ba. An gane, idan ashabul ahwa'i suna wuri sun gama yanke shawara ga abin da za su yi, in kai mutumin kirki ne bai kamata ka shige su ba. Amma wallahi in ka ga mutum ya koma yana bibiyan irin wannan ko wala tun asali ba mutumin kirki ba ne, tun asali ba ta bayyana ba ne kawai. Amma bayan da za a yi kai mutumin kirki ne kai sha'awan waɗanda suke ashabal ahwa'i ne kuma sun yanke shawara akan wannan abun na son zuciyarsu. Ya kamata mu san waɗannan abubuwan. Da yawa daga cikin wanda za ka same su a cikin irin waɗannan matsaloli na son su zauna tare da 'yan son zuciya, jama'a kwaɗe yake damunsu. Ya ga ka san wannan, ba sa tunanin makomansu, suna kallon abun duniya ne. In ka bar su kuma za sha mamaki. Allah malam, za ka sha mamaki. Yanzu ka auna kanka da abin da ɗan son zuciya yake kiranka cewa ya kamata ka zo mu tafi tare ko mu tattauna ko mu wani abu kaza, sai ka tambaye shi ka ce menene zan kawo canji na abin da kake a kai, me kake shirin ka fasa na ɓannan da ka yi a baya da wanda kake yi da wanda ka sare za ka yi nan gaba. Ba abin da aka yi, to me amfanin shi? Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Me amfanin shi? Shi yasa mu san me muke yi. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Mala ce summa la ta'amanu an yaqulu laka fi manazaratuka, ya ce a ba zai yi ka kuɓuta Cikin tattaunawan da kake da shi ya ce maka qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce ma annabi fa ya ce, fataqulu lahu, kai kuma ka iya ce mashi haza hadisun da'ifun, ai wannan hadisi ne mai rauni. Aw taqulu lam yaqulhu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko ka ce sam annabi bai faɗi ba. Kullu hadha litarudda qawluhu, duk wannan kayi ne domin ka tunkuɗe maganin shi. Wa haza azimun, wannan babban magana ne. Zai yiwu annabi fa ya faɗa, zai yiwu hadisi ne ingantacce, amma saboda kai galaba a kan shi za ka iya musawa. Mun gane? A su ne za a kawo mutane ayan Qur'ani, ga abin da ya ce, ga fassaran annabi, ga fassaran sahabbai, ga fassaran malaman farko, duk ya inganta. Wanda yake da munazara sai ce bai da ba. Tun yana ganin laifi yake yi fa, har ya wayi gari ya gamsu ya natsu cewa abin da yake meye daidai ne. To kaga irin wannan yanayi ka ce wai za ka yi munazara da irin waɗannan 'yan son zuciyan, ya wannan cewa kai ma ba mutumin kirki ba ne tun asali. Wani zahiri ne ya bayyana, amma baɗinin akwai ƙazanta a cikin shi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya kiyaye. To shine sai mala yake cewa wa kazalika yaqulu laka aidan, har ila yau zai iya ce maka kullu wahidin minkuma yuridu hujjata sahibihi bil khariqa wal mughalaba. Kowane ɗaya daga cikin ku yana nufin ya samu hujjan ɗan uwan shi bil mukharaqa, ya raga-raga da ita, wal mughalaba, kuma ya rinjaye a kanta. Fatan shi kenan, ko da ko hujjan wana ɗin hujja ce mai inganci, hujja ce mai nagarta, kuma gaskiya ne aka kawo aka faɗan. An gano wannan da kyau ko? Amma Allah Allah yake yi sai sun yi nasara akan wannan hujja da kuma kan abin da aka faɗi ɗin. Kaga akwai matsala in mutum bai san me yake ba. Idan wane yana tattauna da kai ba kwa shiri, sai ya zama abin da ya kawo ɗin daidai ne, kai tsaye ka ce daidai ne kuma ka yadda, ka bar naka nan take ka bi nashi. To amma shi ɗin ba zai bakka ba, kai ma son zuciyanka ba zai sa kai haka ba. Allah Allah kake ka yi me ka sa sarre ka bar abin da shi yake a kai na daidai, ka bi wani son zuciya na banza. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Malai ce wa haza mawjudun fi kasirin mimman ra'ayna yunadhiru wa yujadilu wa natajadalu. Yace haka muka gani da yawa daga cikin waɗanda suke wannan munazara da wannan musun, hatta rubbama kharaqa ba'dhum ala ba'din, har ma za ga wani lokaci wani ya miƙe ya ci ƙwallon wani, ko zagi ko wani abu na rigima. Za ga an tashi ana jijiyan waya, wani ya zagi wani, wani ya ci zarafin wani, ko da ko wancan ya fi shi dalili ko ya fi wancan dalilin. Abin yana karewa da rashin mutunci, yana karewa da rashin kima da kuma mutunta al'umma. Allah ya kiyaye. Wa hadha alladhi khafahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama ala ummatihi. Malai ce wannan al'amari ne annabi ya kyamaci al'umma ya zama a haka. Wa karihul ulama, ko malamai suka kyamaci abin, mimman taqaddama, cikin malaman da suka gabata. Wallahu a'lam, Allah madaukin sarki shine mafi sani. Jama'a, kun ga hata irin gaddaman da kuke zama kuke a majalisi, Allah ku daina shi. A ce an zauna zaman hira kawai ku zauna ku yi ta gaddama kan abin da ya shafi addini da rayuwa, ku daina. Annabi ya tsara yadda za a addini, ya tsara yadda rayuwa za ta kasance. Ba kai ne za ka tsara ma kanka wannan yanzu ba. In ko wannan ka ɗauko ma kanka ka ce za ka yi, za ka sa kanka a cikin ruɗani. Ya za jama'a kowa ji tsoron Allah kan abin da yake yi. Mun gane ba wanda zai ce ka daina abin da yake so da kai baligi ne, amma ka sani za ka mutu, ka sani akwai hisabi, ka sani ba abin da ka sa ma zuciyanka za maka hisabi a kan shi ba. Mun gane da yawa daga cikin mu jama'a mutane suna yin wannan, ko ba yi? Kawai mutane ku daina wannan maganar. Sama da shekara 1000 aka yi ta, kuma gata ta zama irin ɗabi'unmu, irin aikinmu, irin komai namu.
Ko da mutum ne ka gane ɗan son zuciya ne, yana yin abin da ba daidai ba, wallahi malam, kar ka yi da gan ku taru kuna ganawa. Kar ka sake. Mun yi waɗannan maganganun satin da ya wuce. Kar a ganka wajen taro ɗaya ya haɗa ku da shi. Kar a ganka wajen mu'amala ya haɗa ku. Wallahi kar ka sake. Yasa akwai ɗan uwa da ake magana yana bibiyan irin waɗannan 'yan son zuciya. Ni dariya na yi. Kun gano wannan? Mutane sun kasa fahimtar wannan. Al'arwahu junudun mujannada ne, yana tare da su ne fai da ɓoye. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma suna samun abubuwa ta jikin shi, saboda yana da wani tunani saɓanin tunaninku. Shi sa ya kamata mutane san me suke yi. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai malo yake cewa gashi a ƙasa. Arada al-imam al-ajuri fi hazal bab, أورد الإمام الآجوري في هذا الباب باب ذم الجدال والخصومات في الدين، وأورد حوالي 30 ما بين حديث وأثر. الإمام الآجوري ya kawo a cikin wannan babi da ke bayani akan zargin musu da husuma cikin al'amarin addini hadisi da asare kusan 30. Hadisi da asare kusan jama'a 30. Sadaraha bi ƙauli Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya buɗe wannan fage da faɗin annabi cewa ma dalla qaumun ba'da hudan, al'umma ba su taɓa ɓata ba bayan shiriya, kanu alaihi, wanda da suna kan wannan shiriya, illa otul jadala, face sai da aka shigo masu da jayayya da musu a cikin al'amarin. Daga ran da ka ji zuciyanka na son musu da gaddama ko ka ɓata, ka yi dal ne, ma'ana ɓatacce wanda in ka mutu ba ka ba rahama. To al'umma ba su taɓa ɓata ba bayan shiriya face sai da aka sa masa son wannan. Misali, mutane ne suka ware a wani abu, suna yin wani abun da su sun yadda gaskiya ne, kai kuma ka koma gefe ka yadda wannan abun fa ba fa gaskiya ba ne, sai aka ce ka koma cikinsu. In ka ji son wannan abun ko, to kai ɓatacce ne. Sauran kaje me za ku riƙa yi? Eh, gaddama za ku yi ta yi, musu za ku yi ta yi, za su ta sa ku cikin takaici ne. An gane wannan? Ko kuma ku narke ku bi su ku bata tare, ko kuma ya kasance kuna cikin musiba na ababe su ta faruwa marasa daɗi wanda ba ku iya canzawa. An fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala yake cewa summa tala hazil aya, sannan ya biyo baya da wannan aya, ma darabuhu laka illa jadala, ce ba komai suke zuwa maka da shi ba sai jayayya. Bal hum qaumun khasimun, kai rabu da su, mutane kawai yan neman husuma. Mun gano wannan? Mutane ne su kadai yan neman husuma, ai ta gaddama, ai ta ɗauke ba daɗi, ai ta faɗi in faɗa. Su kawai ɗabi'ansu kenan, al'adansu kenan, abin da suke kenan wanda bai dace da tsarin shari'a ba. Mun gano wannan da kyau jama'a? Sa duk wanda ya san me yake yi, Allah ya nisanci waɗannan abubuwan. Ba ka ba su, in ba ka ba addinin ka zai shiga cikin gadari. Idan Allah madaukin sarki ya taimake ka, yan husuma duniya suke so ko ka ba su waje. In dai ba addini suka nafa ba, to ka yi nasara. In dai duniya ne, ga su ga ta nan. An gano wannan da kyau ko? Ita fa duniya, duk yanda za ka yi rawan gaban hantsi a kanta ko, ai ta labarinka a duniya ko shekara 10 ne, Allah yana wuce ba za ka yi ba. Allah zai tada wanda kuma shi za a yayi. Allah ba za a yayin ka ba, sai dan an ganka a tuna. An fahimci wannan da kyau ko? Duk tashin da za ka yi shekara 10 ne tashi, ya ma yawa fa kenan. Shi duk wanda ya ɗauko hayaniya zai yi, sai ci kuma shekara 10.
Ko kafin nan ya laushi, ko kafin nan an lausasa shi. Akwai kaga wanda zai laushi da kanshi, akwai wanda kuma lausasa shi za a yi. An fahimci wannan da kyau ko? Idan ka ga kare na sunsun takalmi zai ɗauka ne, sai ka rabu da shi. Duk ya gama sunsunan, in ya gatsa ya ji ba ƙashi ba ne kuma ba abinci ba ne, zai nemi wani solution ɗin. Kai gum, kai banza da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Zai fito maka a mutum. Allah ya tsare mana imaninmu. Malai ce misdaƙan fi hazal hadis wal aya, abin da ke ƙarfafa da kuma gazgata wannan hadisi da aya, ma ya ƙomu bihil yawm unasun kanu fi zahirihim alal huda. Abin da za ga wasu mutane a wannan zamani suna yi a zahirinsu shiryayyu ne. Falamma zago a zagallahu qulubahum, yayin da suka karkace ma'addini sai Allah ya karkatar da zuciyarsu. Duk abin da za su yi a karkace za su yi shi ba daidai ba. Wa asbahu min ashaddin nasu jadalan, ya zama sun fi kowa musu bil batil wal kadhib wal khiyanat, ga ƙarya ga kuma ha'inci. Jama'a, duk waɗanda suka zama ɓanna ne ga ta faru, amma suna musun ba a yi ba. Sannan ƙaryansu ta bayyana a fili, ha'inci ya bayyana ƙarara. Malam, sai ka shiga cikin waɗannan mutanen. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, in za su koma suna juya dukiyar da tafi na ƙaru na yawa, wallahi ba abin da ya haɗa da irin waɗannan mutanen. Yau da za a ɗauko taskan Annabi Sulemana a basu, amma ya zama wannan shine tunaninsu ko, na rantse da Allah, numfashi ɗaya cikin aljanna ya fi shi. Billahi ban sa kai na cikin ruɗani ba. In kai waɗannan shekarun Allah ya rufa man asiri, sannan ne kuma in koma da baya da baya in hallaki. Saboda ina da wani tunani da ya saba ma tunanin da addinin da malamai suka zo da shi. Kar Allah ya nuna mana wannan taɓewar. Hawa malam. Malai ce summa ma zalo yan hadiruna min manhadarin ila manhadarin aswa minhu. Sannan za ga daga wannan sun rikito, daga nan sun rikita can, yau kaje sun kirkira nan, gobe su kirkiro nan. Kun gane wannan? Duk wanda yake da irin wannan za ka ji shi yana bin step by step ne. Yau ya gangara nan, gobe ya gangara can, jibi ya gangaro can. Haka za ka je sai ta gangara iri-iri, su kasa tsayuwa akan abu guda ɗaya. Yau aka kirkiro kaza a ga ba zai nasara ba, gobe wani ba za a yi, ji ba ka. Jama'a, mutane da ba su da tsayuwa da istiƙama akan al'amari ƙwaya ɗaya, waɗannan da za ka ɓata kanka lokaci a kansu. Mun gano wannan da kyau ko? Mala ya ce ba da obid difai anil batil wa ahalihi. Za ga sun fara da ƙoƙarin kare wasu waɗanda suke kan ɓanna ne da kuma maɓannatan, su kare ɓannan maɓannata kuma su kare maɓannatan. Wata asilil fajir al-mudad liman hajji salaf wa usulihim, kuma za su riƙa zuwa da abin da suke ganin wai shine hujja wanda ya saba ma ƙa'idoji na manhajin salaf da kuma usul na wannan manhaji na salaf ɗin. Wata madu fi hadha linhidar ila an wasalu ila difa'i an du'ati wa ila wahadatul adiyan. Da haka za ga sun koma abin na jansu yana jansu har sun koma suna ganin addini ma duk iri ɗaya ne. Wa hurriyatul adiyan, kuma su ga kowa ma yana da 'yancin yi addinin da ya ga dama, yana da 'yancin yi abin da ya so, yana da cancantan yi abin da yake ganin shine daidai. Wa ukhwatu ahlul adiyan, sannan da neman abota da ɓangarorin addinai, wa muhabbatihim, da ƙaunansu, ila dalalatin ukhra. Malam Ajur al-Madkhali ya ce kai da wasu ɓatan ma waɗanda ba waɗannan ɗin ba. An gano wannan? Shi na ga mutane suna ƙoƙarin su ce mana wai mu zo wani taro, an gayyato wani, an gayyato wani, a zo a kaza. Jama'a, duk shine ba irin wannan. Ko wanda ya mun wannan ce mala ya saba manhajin da nake kai ne. Mun gane? Ya yi karo da manhajin da nake a kan shi tamam. Saboda bayan da za a yi sa kaina a cikin ruɗani saboda kai. An fahimci wannan da kyau ko? Ba zai taɓa yiwuwa ba wannan, ba zan yi ba.
Abin da muke jama'a, muna ƙoƙarin matsaya kan manhajin nan. Duk yanda abu zai burge ko zai ba da sha'awa, ai biki ko ai suna ko ai kaza, jama'a mu ba za mu yi ba. An fahimta? Saboda asalin manhajin koya mana aka yi. Manhajin ba mun tsince shi ne a hanya kawai muka ɗauko muka kama yi ba. Mun tsintan shi muka yi, kowa ma zai iya yi. An fahimta? Kuma shi wannan manhaji in ka kiyaye shi kaɗai ne zai lasting. Duk abin da ka ɗauko wanda ba shi ba zai collapse ne ana cikin tafiya, ba zai kai labari ba. Karatu na gaban Allah da za mu sharhin wannan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.